أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwar zuwa a lokacin nan da muke a ciki, ya sa damu a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokacin. A yau 1 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444. Bara mun karanta zuwa aya ta 218 a cikin Suratul Baqara, muka dasa aya. A yau insha Allah za mu tashi a daidai kan aya ta 219 a cikin wannan Suratul Baqara. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyin Alkur'ani mai girma, kuma muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke saurare na karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, yas'alunaka, suna tambayarka, anil khamri, game da hukuncin giya, wal maisir, da kuma shasha. Qul, kashe musu, fihi ma ismun kabir, akwai zunubi mai girman gaske a cikin waɗannan ababe guda biyu. Wa manafi'ul nas, hakanan kuma akwai wani nau'i na amfani ga al'ummar mutane a cikin waɗannan al'amura guda biyu. Wa ismuhuma, amma laifinsu, girman zunubinsu, akbaru, ya fi, min naf'ihima, sama da amfanin da suke da shi. Wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ta bayan ya jero mana ayoyin jihadi a shan baya. Malaman suka ce abin da hakan ke nufi, maganar jihadi yana umarni ne akan kare addinin Musulunci daga duk wani abin da zai taho daga wajen addinin Musulunci ya cutar da shi. Da haka bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin yadda musulmai za su kare addinin Musulunci daga abokan gaban addinin Musulunci, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo bayani akan hukuncin giya, wanda ita kuma giya da shasha suna daga cikin ababe waɗanda za su ɓata al'ummar musulmai a cikin zamantakewarsu da hulɗoɗinsu da kuma lafiyar al'umma. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ga akwai buƙatar lallai musulmai suna da su samu abin da zai kare musu addininsu daga waje da kuma abin da zai kare musu addininsu a cikin wannan wato addinin Musulunci. Sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, al'amarin giya da shasha ya shige musu duhu. Idan suka kalle shi a ɓangare guda, sukan ga kaman abu ne wanda bai dace da ɗabi'un Musulunci da musulmai ba. Sa'an nan kuma suka ga Allah Maɗaukakin Sarki bai saukar da aya wanda ta haramta giya ba, hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya musu cewa giya haramun ba.
Haka nan Allah ya ƙyale su suna ta'amuli da giya kamar yadda suke ta'amuli da ita kafin zuwan addinin Musulunci. Sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai menene matsayin wannan giyar? To tambaya ta farko da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan ayar a karon farko. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyana musu ba wai matsayin hukuncin giya kai tsaye ba, saboda duk abin da ɗan adam ya saba da shi, rabuwa da shi a lokaci guda yakan ba da wahala. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyana musu girman amfanin da za su samu a cikin giya da kuma girman laifin da za su samu, wato fa'idar giya da kuma illarta. Da haka idan aka faɗi maka fa'idar abu da illarta, a matsayinka na ɗan adam mai hankali ka zauna ka auna kai da kanka, kana da damar ka gane menene ya kamata ka ɗauka, ɓangaren da yake da fa'ida ko ɓangaren da yake da illa. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce musu, qul fihima ithmun kabirun, akwai zunubi mai girman gaske a cikin waɗannan ababe guda biyu. Wa manafi'u linnas, akwai amfani kuma, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Da sahabbai suka ji haka, sai da yawa daga cikin suka kame daga shan giya, suka daina. Wa'ansu kuma suka ci gaba da shan wannan giyar har zuwa lokacin da Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Auf ya gayyaci wa'ansu daga cikin sahabbai suka zo gidansa, suka ci abinci sai suka sha giya. Lokacin sallar isha'i yayi, suna cikin maye, sai suka tashi suka yi sallar isha'i. Limamin su da ya tashi ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce a'budu ma ta'budun, antum abiduna ma a'budu, ana abidu ma abattum, antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliyadin. To da haka ya faru, Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙyale su ba, sai ya sauko da aya ta biyu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah kam alhalin kuna cikin yanayi na maye. Ku bari hatta ta'lamu ma taquluna, har zuwa lokacin da mayen ku ya gushe, kuka san abin da za ku faɗi, hankalin ku ya dawo, sa'an nan sai ku yi sallah. To da suka ji wannan ayar, nan ma kun ga aya ba ta yi bayani cikakke kan cewa ku sha giya ko ku bar shan giya ba. Wa'ansu daga cikin sahabbai sai suka daina, wa'ansu kuma suka koma sukan sha bayan sallar isha'i kafin asbahi. Kun ga mayen ya gushe, za su yi sallar asbahi lafiya lau. Haka nan ko bayan sallar asbahi sukan iya sha kafin azahar, nan ma babu wata sallah. Suka ci gaba da haka har zuwa lokacin da Itban ibn Malik shi kuma ya gayyaci sahabbai zuwa ga walima. Aka yi walima, waɗanda suka sha giya suka sha giya. Daga cikin waɗanda ya gayyata akwai Sa'ad ibn Amr ibn As. To shi Sa'ad yana daga cikin waɗanda suke mawaƙa, sai ya kama rera waƙoƙi waɗanda suke zagin sahabban Makka, yake zagin sahabban Madina. To wani daga cikin sahabi sai ya buge shi har ya raunata shi, sai ya kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga a yanzu illar giya ta fito fili. To nan ne Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saukar da aya cikin Suratul Ma'ida wanda ta haramta giya kwata-kwata da shasha. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru, sane dai kawai ita giya, wal maisiru da shasha, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibbau, wato wa'anda ake bokaye suke amfani da su suna gaya wa mutane abubuwa inda za su kawo gaba a tsakanin al'umma. Rijisun, Allah ya ce gaba ɗaya ƙazanta ce, min amali shaiɗan, suna daga cikin dabaru na Iblis. Fajtanibuhu, Allah ya ce ku nisance su, la'allakum tuflihun, dan ku zama waɗanda za su ci nasara a duniya da lahira. Me shaiɗan yake so? Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawa wal baghdha. Abinda shaiɗan yake so shine ya ga ya ɓata zamantakewan ku, ya zama na ya aukar da gaba da ƙiyayya a tsakankaninku. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala, Ya hana ku ambaton Allah, ya hana ku kuma sallah. Fa hal antum muntahun? Allah Maɗaukakin Sarki ce, yanzu dai kun ji ƙarara, shin kuna iya hanuwa ku daina shan giya? Daga nan kuma sahabbai gaba ɗaya suka ce, intahaina, intahaina, mun hannu, mun hannu. To da haka asalin abin da ake kiransa alhamru, wato abin da aka sarrafa inabi ko dabino aka maida shi ya koma ya zama abin da yake bugarwa. To amma nan ne kaɗai iyakacin giya ta tsaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Annabi ce duk abin da yake bugarwa ya zama giya, sa'an nan kuwa duk abin da yake bugarwa haramun ne. Ina fata an gane. To tunda ko haka ne, sai ya zamana duk abin da aka sarrafa shi ko da inabi ko da dabino ko da shinkafa ko da wake ko da wani irin nau'i na abinci aka sarrafa ya koma ya zama yana bugarwa, to ya zama giya kuma ya zama haramun. Dukkan malamai sun yi ittifaki, duk wanda ya sha giya ya bugu, hukuncinsa za a masa haddi. Wa'in suka ce bulala 40, wa'in suka ce 80. Ina fata an gane. To duk wa'annan ababe, kama daga ƙwayoyin da ake haɗiyewa a yanzu da maganin murar da za a sha wanda ta yi over ta bugar da ɗan adam, duk sun jiga daga cikin jerin abubuwa waɗanda ake kiransu abu mai bugarwa. Duk wanda ya ta'amalu da su ya kwana da sanin cewa ya aikata zunubi mai girman gaske. Sa'an nan kuma idan shari'a tana aiki, za a masa haddi. An gane ko? To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana ƙarara abubuwan da suke waɗanda suke ake lissafa su a cikin abubuwa waɗanda suke masu bugarwa. To sai maganar shasha. Ita kuma shasha hanya ce ta samun kuɗi na banza. Ita ma tana kawo gaba da ƙeya a cikin al'umma, amma amfanin da za a samu ta hanyar shasha, za a samu kuɗi. Kamar yadda ita ma giya waɗansu suka ce tana narkar da abinci, bi ma'ana idan ka ci abinci ka sha giya, tana narkar da wannan abinci a cikin ƙanƙanin lokaci. Kun ga ɗan adam ko yana buƙatar wannan. Haka nan kuma tana kawo nishaɗi. Waɗansu suka ce ma tana ƙara ɗan kaifin hankali, wai idan mutum ya bugu, lokacin da ya dawo cikin hankalinsa sai ya ji kuma basirarsa ta ƙaru. Sa'an nan kuma sanin kowa ne, giya tana samar da magudan kuɗaɗe ga masu sana'arta. To wannan yana daga cikin amfanin da ɗan adam ke samu a giya. Amma ina wannan amfanin a yayin da ɗan adam zai bugu? Saboda shi ɗan adam idan ya bugu, menene ba zai iya aikatawa ba? Yana iya halakar da gari gaba ɗaya, yana iya kawo illoli masu ɗumbin yawa, baicin abin da ya rasa na falalan Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ɓata addininsa, ya ɓata zamantakewar al'umma, sa'an nan kuma zai aikata saɓon Allah. To da haka idan aka yi la'akari da wannan fa'idar da kuma wannan amfanin, sai a ga wato illar ta fi yawa. Me ya kamata a yi? A bar wannan illar. Da haka malamai suka yi ittifaqi kan cewa duk abin da ya zama na giya ba a shansa kaɗan ɗinsa ko mai yawa ɗinsa. Kai, jumhurin malamai ma suka tafi akan cewa hatta ɓangaren kiwon lafiya an haramta a yi amfani da giya ko da ɗan kaɗan ɗinta. Akwai hadisai masu ɗumbin yawa waɗanda suka tafi akan wannan, duk da cewa Imamun Shafi'i ya yi fatawar cewa shi kaɗai cikin manya-manyan malaman da aka sani, Imamun Shafi'i kaɗai ya yi fatawar cewa ana iya amfani da giya ‘yar kaɗan idan za a yi amfani da ita wurin kiwon lafiya misali. Ina fata an gane. To da haka waɗansu suke ganin ana iya amfani da giya. Amma idan ka ɗauko littafin Zadul Ma'ad, Ibnul Qayyim ya kawo bayani akan wannan, wanda ya bayyana ƙarara cewa ya kawo hadisai da dalilai masu ƙarfi waɗanda suka nuna cewa ita giya kwata-kwata ba ta da amfani ga ɗan adam. Saboda me? Hasili me yasa wai Allah ya haramta mana wannan giyar? Saboda kawai ya kuntata mana? A'a, saboda giya tana cutar da ɗan adam. To tunda aka ce giya tana cutarwa kuma, A yaushe kuma za a ce a lokaci guda kuma ana iya amfani da ita kuma wurin samar da lafiya? Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa'annan ababe guda biyu a wannan lokacin. Sai Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni cewa a yi ashiyar a taimakawa iyaye da ‘yan uwa da abokanai game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore wa ɗan adam na dukiya. Sai sahabbai suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani iri wato shiyarwa za su yi, sa'an nan kuma menene gwargwadon abin da za su iya badawa ya zama da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi sadakarsu. Allah Maɗaukakin sarki ce qulil afu, kashe musu cewa wato abin da ya sawwaka. Al'afu shine abin da ya sawwaka ko ragowa na abin da ya fi ƙarfin buƙatunka. A yayin da ka samo abin da zai biya maka buƙatu da kai da iyalanka, abincinka, abin shanku, tufafinku, wanda ya rage bai da ba ku da buƙatarsa, Allah Maɗaukakin sarki ce to ku ɗauko daga cikin wannan ku taimaka wa inda suke mabukata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo yake she masa, ina da dinari guda ɗaya ina so na ba da sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ba kanka sadaka, dinari ɗaya ka baiwa kanka. Ya sake cewa ina da wani dinarin ina so na ba da sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka ba matarka. Ya sake cewa akwai wani dinari kuma ina so shi ma na ba da sadaka. Annabi ya ce ka ba ɗanka. Ya ce akwai wani dinari kuma, Annabi ya ce to yanzu ka zaɓi duk wanda ka ga ya fi cancanta ka bashi a cikin mabukata ka ba da. Wato a karon farko kada ka yi amfani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka ka ba da sadaka gaba ɗaya ka zauna hannu banza. Me yasa? Inda za ka yi hakan gaba ɗaya ya zama da kuma zuciyarka bata raya maka komai a ciki, Iblis bai zo ya ɓata maka wannan aikin ba, to ka shi nasara, Allah ya karɓi sadakarka. Amma gudun shewa abin da kake da shi ka ɗauko ka je ka ba da sadaka, sa'an nan buƙatar taso maka baka da komai, ka rinƙa nadaman cewa da na sani da ban ba da ba. To wannan lokacin Iblis ya shiga raba a kanka. An gane ko? Ka tashi kai ka ba da sadaka baka samu ladan wannan sadakar ba, gashi kuma yanzu kana cikin buƙata. To da haka idan ka yi amfani da abin da ka samu, abin da ya fi ƙarfin buƙatar ka ba da, kaga ba yadda za a yi kai nadama da wuya in ba shaiɗan ya samu kafa mai girman gaske a ta hanyar ka ba. To da haka a kullum Iblis ƙoƙari yake ɓata mutane ayyuka. Da haka akwai waɗanda suke iya badawa abin da suka mallaka gaba ɗaya, kuma hakan ya zama daidai a wurin su samu lada, amma ba kowa yake iya ba, saboda ƙarfin imanin mutane ya bambanta. Da haka tun da ƙarfin imanin mutane ya bambanta, kai idan ka san ba ka da ƙarfin imani sosai, kana da ɗan wani rauni, to kada ka yi abin da waɗanda suke masu ƙarfin imani suke yi. Saboda shi imani kamar yadda ke ganin sauran halittar mutane yake, haka nan ma imani yake a jikin mutane. Wani za ka gan shi ƙarfan mutum yana iya ɗauko buhin siminti ɗaya ko biyu a kansa shi ɗaya a lokaci guda, amma kai idan aka aza maka watakila sai dai faɗuwa. To da haka ba za ka iya abin da wani ya iya ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce qul afu. Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, kamar yadda aka bayyana muku hukunce hukunce akan matsalar giya da shasha da kuma yadda za ku ba da sadaka, haka nan Allah yake bayyana muku sauran ayoyi da suke cikin Alƙur'ani dalla dalla, la'allakum tatafakkarun, don ku zamanto masu tunani a cikin rayuwarku. At-tafakkur shine ka zauna ka yi tunani, ka fitar da abin da yake mai amfanar ka da abin da yake zai cutar da kai. Ka zauna ka yi tunani, ka gane gaskiya, ka bambanta gaskiya da ƙarya. Ka yi tunani, ka bambanta tsakanin abin da yake shirya da kuma abin da yake ɓata. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله الله عزيز حكيم.
Allah maɗaukakin sarki ce fi dunya wal akhirah. Ita kalima ta fi dunya wal akhirah ko wannan jumla tana alaƙa da abin da ke bayanta, shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Allah ya ce don ku zama na masu tunani a cikin al'amarin duniya da kuma al'amarin lahira. To, abin da Allah ke nufi, ka zauna ka auna duniya, ka kwatanta ta da lahira, sai ka gane wani ɓangare ne ya kamata ka ba da lokacinka, ka ɓata lokacinka a kai, wani ɓangare ne ya kamata ka mai da kulawa a kai sama da ɗayan ɓangare, saboda dukkan suna da amfani, ko ba haka ba? Duniya a nan ne za ka rayu, sa'an nan kuwa ka aikata ayyuka waɗanda za su kai ka aljanna ko kuma su kai ka wuta. To amma a lahira can ne kuma za a samu sakamakon abin da ka gudanar a dan duniya. Da haka idan ka kalli duniya a hannu guda, sai ka koma a ɓangare guda kuma sai ka kalli lahira. Ta ya za ka kalli duniya ka sake kallon lahira? Menene ke ɗauke maka hankali a duniya? Duk abin da yake ɗauke maka hankali a duniya, kama daga abinci, abin sha, tufafi, wurin zama, auratayya, ko ba haka ba, abun hawa, wa'annan ba su suke ɗaukewa mutane hankali a yau ba? Allah ya ce to ka kalli na duniya, sa'an nan kuma ka kalli na lahira. Menene tsawon abin da za ka yi a nan duniya? Menene tsawon abin da za ka yi a lahira? Ya siffar abincin duniya yake da abincin lahira? Idan ka ɗauko abincin duniya ka kalle shi, za ka gane cewa abincin lahira ashe ƙazanta ce. Duk daɗinsa, duk kyawunsa, za ka kalle shi tamkar ƙazanta. Saboda haka in za ka iya bada awa 1 zuwa 2 a yini kana neman abincin duniya, to awanni nawa ya kamata ka bada a lokacin da za ka nemi abincin lahira? Idan tufafi ne na duniya ya ƙayatar da kai, ka bada awa 1 kana neman tufafi na duniya, to ya kamata ka bada awanni 12 a wurin neman tufafi na lahira, saboda kyawunsa. Idan gine-gine ne, ka kalli gine-ginen duniya, to sa'an nan ka auna da na lahira. Na lahira mala'iku ne ke gini, sa'an nan kuma kowane gini na lahira akan yi shi ne da zinariya da azurfa. Sa'an nan ka duba na duniya kuma da me ake ginawa, wa'anne ne masu gini, sai ka auna. Shine fi duniya wal akhirah, sai ka yi tunani a cikin abin da ke faruwa a duniya da abin da ke faruwa a lahira, da kuma menene matsayin duniya za ta ƙare a cikin ƙanƙanin lokaci, amma ita lahira babu ranar ƙarewa. Idan ka yi tunani haka, za ka gane abin da ya kamata ka mai da hankali. Shi yasa waɗanda suke masu hankali a cikin al'umma, za ka ga duk al'amarin da suke yi yana alaƙa da lahira. Duniya ba su kulawa da ita. Waɗanne ne suka fi hankali a cikin al'umma gaba ɗaya? Su ne annabawa. Wane ne fiyayye a cikin annabawa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ka ga rayuwarsa, bai sa duniya a gabansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya mayafinsa a jingine saboda abin da ya karɓo na abin da za a dafa a gidansa. Haka nan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan zauna kwana 3 ba a ɗaura tukunya akan murhu a cikin gidansa ba, saboda babu. Ba kuma wai bai samu ba ne gaba ɗaya, a'a, bai son duniyan ne. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi zaɓi ya zama duk abin da ya ga dama a cikin duniyan nan. Idan ya zama shine sarki mafi girman sarauta a cikin duniya, ko wanda ya fi kowa yawan dukiya a cikin duniya, sa'an nan kuma annabin Allah, ko kuma ya zama mala'ika. Allah ya ce a'a, ya zaɓa shi dai ya zama cikin mabukata, a bawan Allah, sa'an nan kuma manzan Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka game da wato matsayi na marayu. Abinda ya razana sahabbai ya tada musu da hankali akan al'amari na maraya, ayoyi ne guda biyu. Allah maɗaukakin sarki ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kada ku sake ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, Sai ta hanyar take ita ce mafi kyawun taɓa dukiyar maraya. Wace hanya ce mafi kyawu na taɓa dukiyar maraya? Ka taɓa wannan dukiyar ne don dukiyar ta haɓaka, ba wai don dukiyar ta samu koma baya ba, a'a, don dukiyar ta ƙara haɓaka. To wannan ka aikata abin da Allah yake so, baka aikata zunubi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, sanare kawai suna cin wuta ne a cikin cikinsu. Wa sayaslawna sa'ira, sa'an nan kuma a kwana a tashi sai sun shiga wutan sa'ir. To da sahabbai suka ji waɗannan ayoyin sai hankalinsu ya tashi. Duk wanda yake da maraya sai ya koma ya ware dukiyar maraya a gefe guda, dukiyarsa a gefe guda. Ya zamana tukunyan da za a dafa wa maraya abincinsa daban take da tukunyar mutanen gida. Idan aka dafa wa maraya abincinsa, ko ma maraya ya shinye wannan abincin gaba ɗaya, ko kuma ya ci gaba da zama har wannan abincin ya lalace. Idan suka taɓa dukiyar maraya, ya zame musu masifa. Idan suka ƙyale dukiyar kuma, ya ci gaba da koma baya, saboda dukiya ba zai yi kuɗi su zauna haka nan kawai, ba za su ci gaba ba kuma ba za su koma baya ba. Ko hakan na yiwuwa? Ba zai yiwu ba. To sai hankalinsu ya tashi, suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambayansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul, kashe musu, islahun lahum khair. Wato da ku bar wannan dukiyar gaba ɗaya ya salwance saboda tsoron kada ku aikata zunubi, a'a, ku taɓa dukiyar amma ku kyautata wannan dukiyar khair, shine abin da yake wato mafi alkhairi. Wato ku sarrafa wannan dukiyar ta yadda wannan dukiyar za ta haɓaka. Wa in tukhalituhum, idan har kuka haɗa dukiyarku da dukiyar su marayun, fa ikhwanukum, ai dama ƴan uwanku ne. Idan ko aka ce wani ɗan uwanka, ta ya za a ce kuma ba zai yiwu ka haɗa dukiyarka da dukiyarsa ba, alhalin ko shi yana nan ba zai iya sarrafa dukiyarsa ba? To don haka wato idan ga dukiyar maraya ga dukiyarka, kana iya ɗauko dukiyar maraya ka haɗa da dukiyanka idan kai ɗan kasuwa ne ka ci gaba da kasuwanci. Illa iyaka kawai alal aƙalla ya zama na bayan an samu riba za ka bai wa wannan marayan gwargwadon abin da ya sawwaka ta yadda dai za a ce wannan dukiyar ta ƙaru. Kada ya zama na idan aka samu riba kai kaɗai za ka amfana da wannan ribar. Shi dukiyar maraya yana nan kullum 10,000 ne bai ƙaruwa. An yi kasuwanci yana nan ka 10,000, ba a yi kasuwanci ba yana nan 10,000. To kaga kai kai shi riban wannan kasuwanci. Allah a ƙara masa ko da naira ɗaya ne gwargwadon abin da ya sawwaka. Babu laifi idan asara ta gitto, saboda dama ƙa'ida ce ta kasuwanci. Wani lokaci aka ci riba, wani lokaci kuma aka ci faɗuwa, ko ba haka ba? To idan ya zama na kuma akwai faɗuwa, to wannan ko babu laifi idan dukiyar maraya ita ma ta shiga cikin asara, amma ba da niyya kai ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah Maɗaukakin sarki shi dama tuni ya riga da ya san al mufsida, wanda yake ɓarnata dukiya, wanda ya haɗa dukiyarsa da dukiyar maraya don niyyarsa ya yi ɓarna. Ya san kuma al musliha, wanda ya haɗa dukiyarsa da dukiyar maraya don kuma ya kyautata wannan dukiyar, ya gyara wannan dukiyar. Walau sha Allahu, Allah Maɗaukakin sarki ce ai da ya so la'anatakum, da ya ƙuntata muku akan hukunci na maraya. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai so ku zama na kuna cikin ƙunshi a rayuwarku ba. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki azizu mabuwayi ne, wato ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin kome. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙuntata mana akan haƙoƙin maraya, ya muka iya? Amma duk da ƙarfinsa baya kama karya. Shine azizun Hakim. Ga ƙarfi, shi mabuwaye ne amma mai hikima. Yana yin komai ɗinsa da hikima ta yadda zai kawo mana abin da zai amfane mu, ya kare mu daga abin da zai cutar da mu da wannan ƙarfin nasa da buwayar tasa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wala tankihul mushrikati, ko muminai kada ku auri mata waɗanda suke kafurai. A nan al-mushrikat bi ma'ana al-kafirat, wato mata waɗanda suke kafurai, hatta yu'minna, har zuwa sai lokacin da suka yi imani. Su Larabawa har bayan zuwan addinin Musulunci, wato suna fifita cewa mutum ya aure mushirka wanda take balarabiya, wanda take kuma ƙya, ya fi mutunci, ya fi ƙima, ya fi tsafta, saboda ashe mutum ya auro wanda take kuyanga, wanda take ba balarabiya ko kuma wanda take ba ƙya ba. Da haka duk wanda ya auro wanda take kuyanga sai ya zama abun dariya, abun zargi a cikin mutane. An gane ko? To haka nan kuma idan ma zai aurar da ƴarsa, ya gummashe ya aurar da ita wurin mushriki sama da ashe ya aurar da ita zuwa ga bawa wanda yake kuma musulmi, ko kuma a'a ba bawa ba, amma wanda yake dai ba balarabe ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya so ya shirya musu irin wannan ƙabilancin da kuma irin wannan tunanin, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ce tsaftatacce shine tsaftatacce, abin da Allah Maɗaukakin sarki ce ƙazanta kuma ƙazanta ce. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu, ya ce a'a, wala tankihul mushrikati, su mata waɗanda suke mushrikai kada ku aure su hatta yu'minna, har sai dai idan sun yi imani. To amma a nan wato kafirai sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan keɓance waɗansu, ya ce daga cikin kafira akwai waɗanda suke masu ɗan tsafta, waɗanda wato ƙazantarsu ba ta yi yawa ba, su ne waɗanda suke Ahlul kitabi. An gane ko? Saboda me? Su sun yi imani da Allah, sun yi imani da wani ɓangare na manzannin Allah, sun yi imani da wani ɓangare na littattafan Allah, sun yi imani da ranar tashin alƙiyama, sun yi imani da wuta, sun yi imani da aljanna. Illa iyaka kawai kafircin su shine sun yi imani da wani ɓangare na manzannin Allah, da wani ɓangare na littattafan Allah, da waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya wajabta a yi imani da su. To da haka duk da haka suna aikata waɗansu ayyuka waɗanda suke da ɗan tsafta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai ce wal muhsanatu, da kuma an halatta muku waɗanda suke kamammu, min alladhina min almu'minati, daga cikin mu'minai, wal muhsanatu min almu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitabi. Haka nan ma daga cikin waɗanda suke Yahudawa ko Nasara, matan su waɗanda suke kamammu ba mazinata ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce idan kuna buƙatar auren su ku aure su. An gane ko? Amma duk da haka malamai suka ce hakan makruhi ne. Wannan farko farkon musulunci ne, saboda wannan lokacin musulmai mata suna da ɗan ƙaranci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta wannan. A ɓangaren auren mata kenan, an halatta wa musulmai suna iya auren Ahlul kitabi. Amma a ɓangaren wato su auratayya a ba da aure, Allah ya ce ya haramta kwata-kwata, babu auratayya tsakanin wanda yake kafiri da musulma, sawa'un Ahlul kitabi ne shi wannan kafirin, sawa'un wanda yake mushriki ne, ko kuma ba Yahude ne ko ba Nasare. Allah ya ce wala amatun, da ku aure wanda take kuyanga, mu'minatun, amma mumina, khairun, hakan yafi muku alkhairi, yafi muku amfani, min mushrikatin, saboda ku aure wanda take mushrika, walau a'jabatum, ko da wannan mushrikan ta kai makura wurin kyawu.
ko kuma ta kai makura wurin mallakar dukiya, ko kuma wurin wato nasaba, babanta wani abu ne ko danginta. Allah Maɗaukakin Sarki ce ku ƙaurace mata, ku je ku auro wanda take mumina duk yadda kai ga matsayi. Ko da ta kai kuyanga ce, baiwa ce, ka auro ta ya fi maka mutunci, ya fi maka tsafta, ya fi maka kima. Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar da ƴaƴanku mata zuwa ga waɗanda suke mushrikai mazansu, sawa'un mushrikai masu bautan gumaka ne, ko Yahudawa ne, ko Nasara ne. Allah ya haramta ka ɗauko ƴarka ka baiwa wanda yake kafiri, hatta yu'minu, har sai in sun yi imani. In kaga ka ɗauko ƴarka ka ba da ta, to ka ba da ta ne kawai ga wanda yake mumini. Wala abdun muminun, Allah ya ce ka aurar da ƴarka ga bawa wanda yake mumini, khairun, hakan ya fi maka alkhairi, min mushrikin, saboda ka aurar da ƴarka ga wanda yake mushriki, walau a'jabakum, ko da wannan mushrikin ya ƙayatar da ku, ya wato ya ɗauke muku hankali, ya kai makura wurin kyawu, ko wurin mallakar dukiya, ko wurin mulki. To me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan hukunci mai zafi akan auratayya tsakanin mu'minai da waɗanda suke kafirai? Allah ya ce ula'ika, ai dalilin shine wa'ancan ɗin su kafiran, mazansu da matansu, yad'una ilan nari, suna kira ne zuwa ga wutan jahannama. Idan ka auro mushrika ko kafura ka kawo ta cikin gidanka, to duk yadda aka yi sai ta rinka shuka waɗansu abubuwa waɗanda suke na sabon Allah a cikin gidanka, har ma ga tarbiyyan ƴaƴa, saboda kai ba kullum kake zama gida ba. Har ma zamanin da muke a ciki, ka fita tun da safe ka tafi, ba ka dawowa sai dare, wani lokacin kuma ka tafi kwana da kwanaki ba ka gida, ka ƙyale ta ita kaɗai da ƴaƴa. Da Allah gaya min, ita ce zuwa shoshi rana Lahadi, ita ce zuwa inda ake sabon Allah, ba za ta je da ƴaƴanka ba? Ɗa idan ya saba da wa'annan nau'uka na sabon Allah, kana iya shawo kansa? Ba zai yiwu ba. To tun da haka ne kafura za ta kawo maka sabon Allah a cikin gidanka, menene amfanin aurenta? Ina tsafta take a nan? Ka samo ko da kuyanga ka auro wanda take mumina mai tarbiyya, za ta taimaka maka akan rayuwanka da rayuwan ƴaƴanka, ta yadda za ku yi abin da zai amfane ku a duniyarku da lahirarku. To min babi aula idan ka ce ma ka kalli kafuri, ka ɗauko kafuri ka ba shi ƴarka, saboda ya kai kaza, shi yana da matsayi kaza. Daga ƙarshe, ita mace a kullum tana akan addinin mijinta. Idan kana ganin cewa ka taimaka mata a nan duniya ta samu kyakkyawar rayuwa, to ka cutar da ita a ɓangaren lahira. Nan ne za ka gane cewa baka san ma ƴarka ba, ba ka son ta, ƙyamatar ta kake. Inda za ka gane cewa kai ƙinta kake, a yayin da aka je lahira, ka ganta ita da mijinta a cikin wutan jahannama. Da Allah, ka taimaka mata ko ka cutar da ita? Ta da haka shi yasa tun da farko Allah ya ɗauka sarki ce mana la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, ku rinka tunani a cikin abin da zai amfane ku a duniyar ku da lahirar ku. Kada ku kalli duniya ita kaɗai, kallon duniya kaɗai wauta ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, akan auri mace saboda ɗayan ababe guda huɗu. Idan ka ga mutum ya auri mace, Annabi ya ce limaliha, wani yakan auri mace saboda dukiyarta. Ana kiran wannan auren mene? Auren jari, ko ba haka ba? Babu laifi. Idan ka samu wata bazawara wanda take da kuɗi sosai, ka je ka auro ta saboda kuɗinta, babu laifi, ba ka yi zunubi ba kam. An gane ko? Wali nasabiha, ana iya auren mace saboda danginta, ita ‘yar wane ne, senata ne ko gwamna ko basarake, ko ba haka ba? Babu laifi nan ma. Wali jamaliha, watan kuma saboda kyawunta kaɗai, wani kyawu yake kallo shi, babu laifi nan ma. Amma Annabi ce wali diniha, watan kuma wani kuma zai auri mace saboda addininta.
Annabi ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. Na zaɓan maka kai ka rabota da wanda take mai addinin nan. Duk wa'annan ababe guda uku kada ka kalle su, ka kalli wanda take da addini. Saboda wa'annan ababe guda uku a kwana da tashi sukan guce gaba ɗayansu idan rayuwa ta yi tsawo. Kyawu idan aka tsuwa kyawun ya ƙare, ko kuma Allah ya tsare ashe an yi hatsari, wani abin da yake mai kyawu a jikinta, haƙoranta misali, haƙora sun zube, ina kuma kyawun yake? To yanzu sai ka sake ta tunda kyawun ya tafi. Idan baka sake ta ba dama kyawu ka auro, yanzu kuwa za ka zauna da ita haka nan. Idan ko saboda dukiya, dukiya dama mutane da yawa an sha ganin su dukiya na karewa ya bar su. To idan dukiyanta ya kare yanzu barinta za ka yi? Idan saboda nasaba, babanta da basarake ne, to yanzu Allah ya karɓi rayuwansa ko ya an shirya shi daga sarautar, da haka sai ka sake ta tunda yanzu babanta ba sarki ba ne ko ba mai kuɗi ba ne. Amma ba a samun cewa wance dama tana da ilimi amma yanzu ilimin ya ƙare. Ana samun haka? Babu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa maka wannan da bai ƙarewa, ba zai ƙare a duniya ba, haka nan har a lahira ba zai ƙare ba. An gane ko? Idan ka samo mace ta gari wanda take mai addini mai ilimi, za ta taimaka maka a rayuwarka, ba za ta matsa maka akan matsalolin yau da kullum, a kawo min ina son abu kaza, ai sayo min abu kaza, amin abu kaza. Ba ta damu da cewa ko ta hanyar halal ko haramun, kawai ka samo kai dai ka mata. In baka mata ba kana da tashin hankali a cikin gidanka. A'a, ba za ta maka haka ba. Amma in ka zaƙulo ƴar duniya ka kawo, to kai da kanka sai ka gane kurenka. Alal aƙalla wato ta wahal da kai ka rabu da ita, ko kuma ta ɓata maka addininka gaba ɗaya. Allah ya ce wa yubayyinu ayatihi lin-nasi. Allah maɗaukakin sarki yana bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatazakkarun, dan su zamanto masu wa'aztuwa. Kada mu ji maganar Allah haka nan inda muka ji ta, mu tashi mu bar maganar a nan inda muka ji ta. Saboda abin da ke faruwa kenan yau, galiban idan aka tashi aure abubuwan da ake kallo kenan. Haka nan idan za a ba da aure, Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure a gidanku, kuka duba kuka gamsu da addinin wannan bawan Allah, ko ka gamsu da ɗabi'unsa, Annabi ce kada ku ɓata lokaci, ku ba shi aure. Samun waɗanda suke masu addini da samun waɗanda suke masu kyawawan halaye yana da wahalar samu. Idan kai Allah ya datar da kai ka samu, kada ka ɓata lokaci. Wanda ya zo neman aure a gidanka ba mai shaye-shaye ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba mazinashi ba ne, ba a san shi da waɗannan halaye gaba ɗaya ba. Sa'an nan kuwa ga karatun addinin musulunci da Allah, idan baka ba shi aure ba, wa kake so ka ba da? Amma yau an koma ana kallon, an koma idza atakum man tardawna sana'atahu wa malahu fazawwijuhu, haka aka koma. Wanda yake mai kuɗi, a ina yake aiki, menene sana'arsa, yana da gida ne, bai da gida ne, shine kawai ake la'akari, da wace mota yake zuwa, abinda ake kallo. To da haka akwai jan aiki a gabanmu mu iyaye, har ma ga mu iyaye maza. Kada mu yadda da irin wannan tunanin. Tunani ne wanda yake ya saɓawa fitra ta musulunci. Tunani ne wanda suke ba musulmai ba su suke da irin wannan tunani. Amma mu musulmai duk tunaninmu ya ta'allaka ne akan me za mu samu a lahirarmu. Idan wannan abin zai amfanar da mu a nan duniya, mu samu duniya da lahira, to za mu yi shi. Idan ko ya zamana duniya kaɗai, mun sallami wannan abun, mun masa saki uku. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kulawa da addinin musulunci. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Wato Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar cewa yas'alunaka anil mahid, sa'an nan kuma suna tambayar ka game da almahid, wato jinin al'adan da mata suke yi. Qul, kashe musu, huwa adhan, shi wannan jinin wato ƙazanta ce kuma najasa ce. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a yayin da suke cikin wannan yanayi na al'ada. Wala taqrabuhunna, sam kada ku kusance su, hatta ya tuhurna, har zuwa lokacin da suka tsarkaka. Fa idza tatahharna, idan suka tsarkaka, fa'tuhunna, sai ku taho musu, min haythu amarakumullah, ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawabin, Allah madaukakin sarki yana son waɗanda suke masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, haka nan kuma Allah madaukakin sarki yana son mutane masu yawan tsarkakuwa. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun tasirantu da ɗabi'u na Yahudawa kafin zuwan addinin Musulunci. Saboda Yahudawa sun yi kaka gida a garin Madina kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su Yahudawa ana ganin su mutane ne waɗanda suke masu addini. Tun da ko suna da addini, suna da tsafta. To sai sahabbai suna koyi da waɗansu abubuwa da waɗannan Yahudawan suke aikatawa. Daga cikin abubuwan da suke yi kuma, idan mace tana al'ada, za su ƙaurace mata gaba ɗaya, ba za a zauna da ita a yi hira ba, ba za a ci abinci da ita ba, hatta kwana a ɗaki guda ba za a yi da ita ba. Za a ware mata ɗakinta guda, komai nata daban. Saboda me? Wai tana cikin ƙazanta. An gane ko? To su kuma Nasara suka zo da kishiyar wannan kai tsaye, suka ce a'a, mace idan tana al'ada da bata al'ada gaba ɗaya matsayinsu guda. Hatta jima'i ana da mace wanda take al'ada. To shine abin ya ɗaura wa sahabbai kai. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai menene gaskiyan wannan al'amari? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce was'alunaka anil mahid qul huwa adhan. Gaskiyan al'amari shine wannan dai jinin haida najasa ce. Tunda ko najasa ce, akwai buƙatar ya kasance yana da hukunci na musamman a cikin addinin Musulunci. Hukuncinsa shine da zaran mace tana al'ada, abu na farko ba ta sallah. Haka nan kuma duk sallolin da suka wuce mata a cikin waɗannan kwanaki na al'ada ba za ta rama ba, ba za ta yi azumi ba, amma shi azumi za ta rama. Ba za ta yi ɗawafi ba da sauran ayyuka na ibada. Haka nan cikin Alƙur'ani ba za ta taɓa ba, ba za ta shiga masallaci ba sai da dalili mai ƙarfi. Da ire-iren waɗannan al'amura Allah Maɗaukakin sarki ce idan mace tana al'ada wannan hukuncin ya hau kanta. Ina wata an gane. Ita kuma al'ada dama Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta ta zamanto ɗabi'a ga ‘ya'yan Annabi Adamu mata gaba ɗaya. Da haka ake iya sanin mace ta balaga, ta kai minzilin da za a iya aurar da ita, ta kai minzilin da za ta iya ɗaukan juna biyu lafiya lau kuma ta sauka lafiya lau bi iznillah. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a yi mu'amala da su, fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku nisance su a nan inda yake wato al'ada. Bi ma'ana abin da Allah yake nufi, kada a tare da su, ba a saduwa da su a yayin da suke cikin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatahunna, har sai idan suka tsarkaka. Tsarkakar kuma tsarkakuwa guda biyu ne. Tsarkaka ta farko ita ce idan jinin ya ɗauke, hatta ya tsahurna. Fa idza tatahharna, bayan jinin ya ɗauke kuma idan suka yi wanka. To a yayin da suka yi jinin ya tsaya suka yi wanka, Allah Maɗaukakin sarki ce fa'tuhunna min haythu amarakumullah. To an halatta muku ku taho musu ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu yawan tuba.
Wa'insu malamai suka ce tuba a nan ita ce wa'anda suka aikata kishiyar abin da Allah ya umarni a cikin wannan ayar kafin a saukar da wannan ayar. Da aka saukar da wannan ayar sai suka tuba suka daina, Allah Maɗaukakin sarki ce ya sun tuba, Allah ya karɓi tubansu, kuma yana son mutane masu tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son mutane masu tsarkakuwa. Da haka kwaɗaitarwa ne akan wato mutane su tuba akan abubuwan da suke aikatawa waɗanda suke marasa kyawu a duk lokacin da bayanin ya zo musu akan cewa abu kaza bai da kyawu. Kenan ana buƙatar kullum ka kasance kana neman ilimi, kana bahasi akan abubuwa yadda zaka gudanar da addininka. A duk lokacin da ka zo ka shimma wata mas'ala, mas'alar nan ta nuna maka cewa abin da kake a da kuskure ne, laifi ne, daga wannan ranar sai ka daina, ka koma akan aiki da wannan abin da ka fahimta a yau, to Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka abin da ya shuɗe. Amma ka zauna akan cikin duhun jahilci, ba kai ne neman ilimi ba, ba kai ne zuwa inda ake karatu ba, ba kai ne tambayan malamai ba, kana gudanar da rayuwanka yadda ka ga dama, to wannan idan ka mutu a haka ka shiga tsaka mai wuya. Kana iya zuwa ka tarar da ayyukanka gaba ɗaya babu su. Ka ce wa Allah Maɗaukakin sarki, na yi sallah, na yi azumi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah Maɗaukakin sarki ce ba haka na ce a yi su ba. Ka ce iya sani na, Allah ya ce maka to dama na ce maka iya sanin ka sai ka tsaya nan, ba za ka shiga gaba da neman ilimi ba. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ba? Babu ranar da aka ce idan ka samu ilimi kaza ka dakata ka tsaya nan. A'a, ka ci gaba da neman ilimi tun randa ka balaga ko kafin ka balaga, min al-mahdi ila al-lahdi, tun kana ɗan yaro har zuwa lokacin da zaka shiga kabarinka, kada ka daina neman ilimi. Wannan idan ka yi haka kadai zaka cimma nasara a wurin Allah subhanahu wataala. Idan ka mutu akan wannan yanayin, ko da kana aikata waɗansu kurakurai, baka iliminka bai kai ga sanin cewa kana aikata kuskure ne, Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. Almutatahhirin, wa'anda suke masu tsarkakuwa. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da mu, misali su mata masu al'ada, a nan Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da su cewa su kasance masu yawan tsarkakuwa, saboda Allah yana son masu tsarkakuwa. Ya tsarkinsu? Su kula da al'adansu. A duk lokacin da al'ada ta ɗauke, su yi maza maza su yi wankan haila, su ci gaba da ibadarsu. Allah Maɗaukakin sarki yana son irin wannan, don ya nuna musu cewa duk wanda za ta zauna al'adanta ya ɗauke kuma ta zauna ta yi sakashi, ba za ta yi wanka ba saboda ta gudanar da ibadanta, Allah Maɗaukakin sarki bai son wannan. To sa'an nan shi tsarki ya kasu ɓangare biyu. Akwai tsarki wanda ake ganinsa da ido, kaman datti, kaman ƙazanta wanda ake gani. Allah Maɗaukakin sarki bai son mutum ya fita ƙazantacce. Ka kasance kullum kana cikin tsafta. Idan so samu kana ƙamshi a kullum, tufafi mai kyawu, ba a ce sai ka ɗinko mai tsada ba, amma alal aƙalla ko da mara tsada ya zama da dai kana wanki, ko da ba da sabulu ba, in dai kana wanke wannan tufafin ba zai zama yana ɗoyi ba. Amma kai ne tufafi mai ƙazanta, in ka shiga cikin mutane kana wahal da su, kana cutar da su ta hanyar warin jikinka da makamancin haka. Allah Maɗaukakin sarki bai son haka, yana son masu tsafta. Haka nan kuma bayan tsafta wanda ake ganin ta ganin ido, wa yuhibbul mutatahhirin, akwai tsafta kuma wanda take ta ciki, wanda ita wannan tsaftar ba a ganin ta. Zuciya ne yake zama yana da hasada ko kuma sha'awoyi na duniya waɗanda suke na sabon Allah. To wannan za a ce ƙazantacciyar zuciya ce yake da ita. Shi yasa Allah ya ce fi qulubihim maradun, ko akwai cuta a cikin zukatan waɗanda suke munafukai. To mutum ya gusar da irin wannan najasa na zuciyarsa, ya tsaftace zuciyarsa, ya tsaftace cikinsa, ya tsaftace wajensa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana son ire-iren waɗannan mutane. Allah ya sanya mu a cikinsu. Sai Allah ya ce nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaqu wa bashshiril mu'minin. Allah ya ce nisa'ukum, matayenku, harsun lakum, tamkar gonakinku suke. Fa'tu harsakum anna shi'tum, ku taho wa gonakinku ta inda kuka ga dama. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ayyukan alkhairi, kyawun ayyuka saboda kawunanku.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku san cewa annakum, lalle ku din, mulaquhu, masu gamuwa ne da Allah a yau ko gobe. A kwana a tashi dai za ku gamu da Allah. Wa bashiril mu'minin, Allah madaukakin sarki ce kama mu'mini bishara. Da Allah madaukakin sarki ce nisa'ukum harthul lakum, wato raddi ne akan Yahudawa. Kun san Yahudawa akwai su da camfe-camfe. A kwanakin baya idan ka ji abin da ake ta yayatawa, wai a likitance an fahimci cewa idan ana auratayya na dangi, hakan yana gadar da cututtuka na kansa da ire-irensu. Wai ba daidai ba ne yanzu ka auro 'yar innarka ko 'yar guggunka ko 'yar baffanka, a'a, ka fito can nesa ka je ka yi wa aure. Wai auren wannan yana gadar da cututtuka. To da Allah, ina aka samu wannan shamfi? Wurin Yahudawa ne, su suka kirkiro wannan. Da ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da yawa. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗakar da mu a wannan lokacin. Kuma abin da suka ta yayatawa a cikin mutane, suka ce duk mutumin da ya sadu da iyalinsa, idan ba wai gaba da gaba ya sadu da ita ba, to idan Allah ya kaddara musu ɗa, wannan ɗan zai zamanto yana da wani yanayi na kallo wanda ake kiran harara garke. An gane ko? Za ka ga kamar yana kallon ka, ko kuma ka ga kamar yana kallon nan ƙofa, amma kai kuma yake kallo. To akwai waɗanda suke da irin wannan halitta na kallo. Suka ce wai dalilin da yasa ake haifan ire-iren waɗannan ƴaƴan shine idan aka sadu da mace ba ta gaba da gaba ba. Ina fata an gane. Da ire-iren waɗannan camfe-camfen. To shine Allah madaukakin sarki sai ya musu raddi, ya ce a'a, nisa'ukum harsul lakum, matan ku tamkan gonakinku ne. Gonarka idan kana da ita, ba za a ce idan ka fara noma ta gabas nan ne kawai abin yabanyar za ta yi kyawu ba. Ba za a ce kuma sai ka fara idan ka shigo gonanka ta yamma yabanyar ba za ta yi kyawu ba. A'a, ka shigo ta gabas ko ta yamma ko ta gudu ko ta arewa, duk dai ba dai ka yi noma ba, ka yi abin da ya kamata ka yi kawai, za ka gonarka ta yi kyawu. Ba amfanin wannan shamfi. Ina fata an gane. To da Allah maɗaukakin sarki ya siffanta su da cewa tamkar gona, wace fa'ida za ta sa ka je ka nemo gona, ka zo ka share, ka zo ka nome, ka yi shuka? Me kake buƙata? Amfani, ko ba haka ba? Kana buƙatar wannan gonar ta fitar maka da riba. To Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa a sai mata akan auro su ne saboda shin riba. Menene ribar kenan? Haihuwa. Haihuwa, abinda yau kuma ba a so, ko ba haka ba? Mutane ba a son haihuwa a yau. Har ana ma tallatawa mutane cewa wani nau'i na shamfi, al'ummar mutane suna yawaita, abincin ba zai wadashe su nan gaba ba, hatta abin sha, ƙoƙari suke su ce har iskar shaƙa ma ba za ta wadaci mutane ba saboda yawansu. Mayaudara suna wa Allah maɗaukakin sarki shishigi a cikin al'amarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tanakahu wa tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umma yawmal qiyamah. Ku yi auratayya, ku yi hayayyafa, ni zan yi alfahari da ku a cikin annabawa ranar gobe kiyama. Dukkan annabawa za su zo da mutane, yawan mutanen ka yawan darajan ka a wurin Allah ranar gobe kiyama, su annabawa. Ina fata an gane. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana buƙatar a kawo masa al'umma mai yawa. Ta ya zai samu wannan al'umma mai yawa? Duk al'ummar su zauna ba sa son haihuwa ɗaya ko biyu, shikenan an tsaya nan. Ya za a yi kuma annabi ya samu wannan al'ummar mai yawa? A wani hadisan annabi ya ce fankihul wududal wuluda, ku auri mata waɗanda suke masu son mazajen su kuma masu yawan haihuwa. Wai idan ka fahimci cewa mace a gidansu ma ba a haihuwa da yawa, kada ka auro ta, ka auro gidan da ake haihuwa da yawa, ita ce ta 10 a mahaifiyarta. Kana tsammanin ita ma kai ma za a haifa maka ƴaƴa 10. Amma yau hakan ya zama masifa, wai idan mace tana yawan haihuwa ana ganin sa wato wata annoba. Har kuma aka samo waɗansu daga cikin malamai waɗanda suke da ra'ayin Yahudancin, suke cewa ai yaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a haifa zai yi alfahari da su ba ire-iren waɗannan ƴan ƙwayan ba, ba ire-iren waɗannan ɓarayin ba. Wa ya ce maka za ka haifi ƴan ƙwaya? Wa ya ce maka za ka haifi ɓarayi? To wani ɗansa guda tilau amma ya shiga cikin ƴan ƙwaya. Ka gaya min, ka gaya min, Annabi zai yi alfahari da shi dan ɗa guda kaɗai yake da shi, kuma ɗan ya zama ɗan ƙwaya, Annabi zai yi alfahari da shi? Ana nufin ka haifi ‘ya'yan da yawa, sa'an nan kuwa ka tarbiyyantar da su.
Gwargwadon abin da za ka iya a rayuwanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da ya fi ƙarfinka, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama ka da shi ba. Don haka mu cire irin wannan tunani na Yahudanci da na kafuran duniya, wanda shine suke yaɗawa a duniya a yau. A'a, illa iyaka kawai Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya faɗa shine, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Kada alal aƙalla idan matarka ita take shayarwa, ka bar ɗan da ta haifa ya sha nono har tsawon shekara 2. Bayan shekara 2 ta sake haihuwa kuma, daga nan babu laifi. Amma ita take shayarwa, bayan wata 9 kuma ta haihu, kaga akwai kuntatawa. Wannan ɗan watakila zai kamu da cututtuka. In kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya hana abu, to abu ne wanda zai cutar da mutane. Amma duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta, to babu cuta a cikin wannan al'amari. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, nisa'ukum harsul lakum, tamkar gonakinku. Kawai sai inda ƙarfinka ya ƙare wurin haihuwa, kada ka yi ƙasa a gwiwa. Saboda kai karan kanka, idan Allah subhanahu wata'ala ya baka zuriya mai albarka, za ka yi alfahari ranar gobe kiyama. Ka gaya min, Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi yake cewa idan Allah ya baka ɗa guda wanda ya haddan Alƙur'ani, ya aiki da Alƙur'ani, ranar gobe kiyama za a baka wata hula ta girmamawa, wanda mala'iku da kansu idan suka ga wannan hasken wannan hular za su rinka cewa wannan annabi ne, ko yana daga cikin ulul azmi ne, ko wani irin mutum ne wanda aka bashi irin wannan girmamawan. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sa a gaya musu cewa a'a, wannan ba annabi ba ne, ba wai komai ba ne, shi ɗin ma ba komai ba ne, ɗansa ne ya yi aiki da Alƙur'ani, dalilin da ya sa ya samu wannan kyautan. To gaya min, idan kana da su guda 10 ko guda 20 haka, akan samu cikin waɗansu dattawai za ka ga ‘ya'yansu gaba ɗaya mahaddata ilimin addinin Musulunci, kuma ƙoƙari da aiki da addinin Musulunci. Da Allah ka gaya min, waɗannan ba su ci ribar duniya da lahira ba? To yaushe za ka zauna kana ɓata wa kanka lokaci cewa al'umman duniya za ta yi yawa, abinci ba zai ishe su ba? Wa ya gaya maka? Allah Maɗaukakin Sarki kafin ya kawo kowane mutum guda ɗaya a duniya, sai ya riga da ya kawo masa abincinsa. Sanin kowa ne ƙasan nan, idan za a tattaro mana dukiyan da muke da ita, a kafa ta a cikin ƙasan nan a ƙyale ta, to wallahi abin da za mu cinye kai, watakila abin da za a nome a shekara guda ɗaya, abin da za mu cinye watakila ba zai kai ko da kwatan ba abin da ake fitarwa a cikin ƙasan nan. Abin da ke nuna maka haka, ka tare ruwan da ake ruwan sama a ƙasan nan, ka ce mu shanye wannan ruwan kakaf ɗinsa, za mu iya? To haka nan sauran arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki yake fitarwa na abinci da abin sha da tufafi gaba ɗaya, Allah yana fitar da su gwargwadon yawan mutanen duniya. Bari mu dasa aya sai kai tambayar ka. Shi yasa Allah ya ce, wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce, fa'tu harsakum anna shi'tum, ko ta duk inda kuka zo, ta duk yadda kuka dama. Wato abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi anna shi'tum, ba a hana ku ta baya ko ta gaba ko ta gefe ba, amma dai ya zamana a guri wanda ake shukawa. Ina fata an gane, nan ne kawai Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda a sadu da iyali ba sai ta hanyar farji. Amma anna shi'tum, ta duk yadda aka ga dama Allah ya halatta. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wa kawunanku abin da zai amfane su ranar gobe kiyama. Me hakan ke nufi? Shi auren karan kansa, hatta jima'i, komai gaba ɗaya ka ɗauke shi a matsayi na ibada. Idan baka ɗauke shi a matsayi na ibada ba, to za ka tashi a tutan babu. Kai ka yi aure, ka ɓatar da dukiya, ka zauna, ba za a ce ka yi laifin ka yi aure ba, amma ba za ka samu ladan wannan auren ba. Ka yi jima'i, ba ka samu ladan wannan jima'in ba. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunanku. A yayin da ka zo aure, aka tambaye ka, akramaka Allah, menene yasa za ka yi aure yanzu? Ka ce kai, ni ina tsoron fadawa cikin zina, sa'an nan kuma ina buƙatar ƴaƴa waɗanda suke za su taso, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da su. To wannan niyyar idan da ita kai aure, za ka samu ladan wannan auren.
Amma idan kai kawai kayi niyya za ka yi aure ne kawai kai saboda ɗabi'a haka, to ai shi ma kafiri yana aure. An gane ko? Da aurenka da auren John gaba ɗaya iri guda ne, babu lada, babu zunubi. An gane ko? Haka nan aka zo jima'i, menene fa'idar wannan jima'in? Kawai ɗebe sha'awa. A to dabba ma tana wannan, kare ma ba yana ɗebe sha'awarsa ba, ko ba haka ba? To menene bambancin ka da dabba? Kai bambancin ka kana yi ne saboda ibada. Sa'an nan abin da ke ƙara nuna maka cewa kana da ibada ma, ka gabatar da wani abin da ke nuna cewa wannan ibada kake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi da ashe ɗayan ku idan ya zo saduwa da iyalinsa zai ce bismillahi Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtani. To idan Allah madaukakin sarki ya arzuta ka da ɗa, Allah annabi ya ce shaitan ba zai shiga laba akan wannan ɗan ba. To amma kai ya zo ba magana ambaton Allah, babu komai, ya tare da iyalinsa kamar tamkar dabba ne. To wannan zai nuna maka cewa sai kai ka zo ɗiban sha'awanka ne kawai, ba wai ibada ka zo yi ba. Idan ibada ai ya kamata ka ambaci Allah. Duk abin da za ka yi na alkhairi ba za ka fara da bismillah ba? To me yasa a nan ba za ka fara da bismillah? Ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka yi. Wa qaddimu li anfusikum, yana daga cikin ibada ka tare da ita, buƙatar ka ita shine ka samu Allah madaukakin sarki ya arzuta aka da jaja. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin dukkan abubuwan da za ku gabatar. Kada ku rinka bibiyan shaci faɗi ƙila wa ƙala, an ce kaza an yi kaza, a'a, abinda za ka yi dukka yi shi dan Allah. Wattaqullaha wa'lamu, kusan cewa annakum mulaqu, ku za ku haɗu da Allah. Idan ka shamfa abu ka yada a cikin al'umma, kasan cewa za ka haɗu da Allah, kuma Allah sai ya tambaye ka. Idan ka rinka bibiyan fatawoyi na waɗanda suke Yahudawa, to nan ma kasan cewa za ka haɗu da Allah yau da gobe. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaqu wa bashshiril mu'minin, kama mu'minai bishara. Da me za a musu bishara? Allah bai faɗa ba, saboda wannan bishara ta game dukkan waɗannan ɓangarori. Mumini da yi aure ana masa bishara akan samun alkhairi a game da aurensa. Mumini da ya sadu da iyalinsa ana masa bishara. Muminin da yake neman ƴaƴa ana masa bishara zai samo ƴaƴa waɗanda kuma suke ƴaƴa na gari. Wanda ya shamfa kuma ya ce ƴaƴa, yawan ƴaƴa zai kawo talauci, zai kawo kaza, to shi kuma Allah madaukakin sarki zai game shi da wannan. Allah subhanahu wataala ya samu gane, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Za mu dasa aya anan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, akan bayanin da aka yi na da kai na yawan 'ya'ya, akwai masu amfani da wannan bayanin na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yawan al'ummarsa ranar tashin alkiyama. To amma kuma akwai karanci na farko neman ilimi da kuma na karanci na adalci. Allah subhanahu wata'ala ya ce mutane su auri mata biyu, uku ko huɗu, wanda ba za su iya yin adalci ba kuma su auri guda ɗaya.
Guda ɗaya.
To, especially a arewacin Najeriya akwai ƙarancin neman ilimi, akwai kuma wannan ƙarancin adalci. Sai ya zama mutane suna amfani da wannan inda ya fi dacewa da abin da suke so, sannan sai ana ignoring wajen adalci da ɗaukar ɗawainiya da haƙƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu. To shine saboda wannan karatun zai yaɗu a duniya a ko'ina da ko'ina, kowa zai wannan, nake so in ji malam ya yi bayani akan masu wannan fahimta da suke watsi da wannan ɓangare kuma na haƙoƙin 'ya'yan da suka haifa ɗin da kuma haƙoƙin matayen da suka aura ɗin.
To alhamdulillah, wannan bayanin yana da faɗi, yana da kuma muhimmanci. Wannan ya koma akan huququl zawjiyya, haƙoƙin zamantakewa na ma'aurata. Shi wannan haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu dokoki da ƙa'idoji, sawa'un mace ɗaya kake da ita, ko biyu, ko uku, ko huɗu, duk Allah Maɗaukakin sarki bai yadda maka ka zalunce su ba, ko ka zalunce ta, ko ka shiga haƙƙinta. An gane ko? Da haka wannan babi Bai alaƙa da wanda ya auri mace biyu ko uku ko ya haifi 'ya'ya da yawa ko ya haifi ɗa guda. A'a, abin da ake buƙata, ɗa guda kake da shi, ya zama na ka tarbiyyantar da shi tarbiyya ta musulunci gwargwadon iyawanka. Bayan ya balaga, ya girma, ya fi ƙarfinka, ya fanɗare, Allah ba zai kama ka ba, saboda kafin ya fi ƙarfinka ka yi iya ƙoƙarinka ka karanta da shi. Insha Allah ma idan ka yi bi wannan hanyar, akan samu ɗaiɗaikun yara waɗanda za su fanɗare, tunda kaga ɗan Annabi Nuhu ma ya fanɗare. Allah zai tambaye shi akan ɗansa? A ya yi iya ƙoƙarinsa, abu ne ya fi ƙarfinsa. To haka nan ƴaƴa biyu, uku, ƴaƴa 10, 20, 30, ka yi iya abin da za ka iya, amma ka tsaya da abin da ya wajaba a kanka wajibi ne. Za ka shiyar da su gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ka tufatar da su, ka ba su ilimi wanda yake nagartaccen ilimi, ba gurɓataccen ilimi ba, tarbiyya ta gari, ka yi iya ƙoƙarinka. Wannan shine abin da ya zama na wajibi. Amma ko da ɗa guda ka yi sakashi, to Allah sai ya tambaye ka. Mace guda, wa'yansun da yawa cikin mutane a yau matarsa guda, amma idan ka ji wainar da ake toyawa a cikin gidansa, abin sai ya baka mamaki. Ya zauna da ita ita kaɗai, amma yana da wa'yansu a waje wa'yanda sun fi a ƙirga. Don haka bai ma kula ta kwata-kwata, shefene ma ba zai mata ba, tufatarwa ba zai mata ba, shiyarwa ba zai mata ba, bai kula da ita ba, sai wato sai abin da wulaƙanci da wahalarwa kawai. To duk ire-iren waɗannan abubuwa Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Su kwana sanin cewa Allah zai tambaye su akan haƙoƙin iyalinsu. Da haka wajibi ne ko mace guda ko huɗu kake da su, ka ba su haƙƙi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni. Kamar yadda kuma kai bayani, babban abin da yake jawo al'amarin jahilci, rashin karatu, sa'an nan kuma da son ra'ayi. Ita ma hukuma tana da gudumawa a cikin wannan al'amari, saboda ya kamata a samu hukuma wanda take ladabtarwa da duk wanda ya kaushe hanya. To rashin samun hukuma wanda take ladabtarwan shi yasa aka faɗa cikin waɗannan al'amura gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kulawa da haƙoƙin Allah da haƙoƙin iyalanmu da ƴaƴanmu gaba ɗaya. Na'am, ina ganin an fahimci al'amarin ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.